Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon namu. A yau ma mun zo muku da wani website da ake kira WikiFX, wato Global Forex Broker Inquiry Regulatory Inquiry App. Wannan wani application ne, ko in ce wani website ne mai matuƙar muhimmanci, musamman a wajen waɗanda suke harkar forex trading da kuma harkar cryptocurrency. Wannan application, ko in ce wannan website, zai taimaka ma matuƙa wajen sanin broker da ya kamata ka yi amfani da su. Kamar da yadda muka sani, irin wannan harkar tana ɗauke ne da scammers da yawa da kuma waɗanda suke broker ne na gaskiya. To wannan website ne wanda zai taimaka ma ka san duk wani bayani da kake so ka sani akan broker. Sannan kuma wannan website kullum akwai update da yake zuwa da shi, ko in ce labarai da suke fitar da shi akan forex trading da kuma labarai akan cryptocurrency da kuma sauran abubuwa da suka shafi abu na economy, wato duk wani irin online business da kuma harka ta economy na duniya, duka wannan website ana samun waɗannan labarai a ciki. Kamar yadda kuke gani dai, wannan ita ce fuskar website ɗin. Ga shi nan, ga abubuwa nan da yawa kamar yadda kuke gani, ga shi nan akan home ɗin, ga guri nan inda aka rubuta regulators ɗin nan, ga shi nan ranking, scams, market forum, exposure. Ga su nan dai abubuwa ne da yawa waɗanda duka kowanne guri ne mai zaman kansa inda mutum zai shiga ya ga bayanai ko ya ga abubuwa masu muhimmanci a wannan website. Idan kai scrolling ƙasa, ga shi nan za ka gani ga inda aka rubuta latest nan, nan gun kenan. Ga wani guri nan da aka rubuta original, ga shi nan, ga wani guri nan na industries. So waɗannan duka latest ne na labarai waɗanda suke, kun gani, ga su nan, wasu akan forex, wasu akan kamfanoni, wasu akan abubuwa dai da yawa, ga su nan price na gold, ga su nan da forex da cryptocurrency. So duka a wannan website ɗin ana samun abubuwa fiye da waɗannan ma. To abubuwan da suke a wannan website ɗin gaskiya suna da yawa. Don haka wannan bidiyon shine bidiyon mu na farko a kai, muna gabatarwa ne akan shi wannan application ɗin, ko in ce wannan website ɗin, ya yake kuma ya ake amfani da shi. Amma insha Allahu a hankali a hankali za mu ringa ɗaukan abubuwa masu muhimmanci muna bayani akan yadda mutum zai yi abu kaza, yadda mutum zai yi abu kaza da shi wannan application ɗin, saboda in kuka duba za ku ga yanayinsa yana da faɗi sosai. Don haka akwai abubuwa da yawa waɗanda idan mutum yana shiga application ɗin nan zai ga abubuwa sosai masu muhimmanci na zamani da ake tafiya da su a harkar kasuwanci na duniya. Bari mu fara nuna muku yadda mutum zai yi searching na broker. A misali, ga wani guri nan da ake yin searching, wato nan sama kenan inda aka rubuta wannan, ga shi nan na taɓa shi ya kawo ni gurin search. So a misali akwai wani broker da nake so na ga bayani a kansu, wato ina tantama a kansu, ina so na ga broker ɗin nan na gaske ne, suna da license ko kuma ba su da license, ko kuma yaya suke, ko kuma a wacce ƙasa suke. So abin kawai da mutum zai yi, ga wani guri nan da aka rubuta company name ɗin nan wajen searching ɗin nan, za ka iya searching da sunan kamfani ko kuma za ka iya searching da registration number ɗinsu idan ka sani. To a misali akwai wani kamfani, ko kuma in ce wani broker da nake so na duba ingancinsu, kuma ba ni da registration number ɗinsu amma ina da sunansu. To kawai zan shiga wajen search ɗin nan ne na rubuta. A misali bari mu rubuta Light Forex. A gaba ga wani guri nan da aka rubuta search, kawai sai mutum ya taɓa wajen.
Yauwa, kamar yadda kuke gani, gashi nan ya yi searching, gashi nan ya fito min wannan na farkon, gashi nan shine Light Forex, gashi nan 10 to 15 years regulated in Cyprus. Kun ga wannan, gashi nan Light Forex, shekara 10 zuwa shekara 15, gashi nan regulated ne a Cyprus, wato suna da rijista kenan a Cyprus. Sannan a ƙasa za ku rinƙa ganin ga wasu nan waɗanda irin kwafi-kwafi haka na kamfani da suke satar sunan kamfani su ma su yi amfani da shi. Kun gan su, ga su nan. In kuka kula, shi Light Forex ɗin wannan kenan, za ku ga gashi nan da green an sa regulated. To kun ga shi an is a regulated company. Su kuma waɗannan sauran na ƙasan za ku gani no regulatory, ga su nan duka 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 a haka. So a haka za ku yi ta ganin su, wasu za ku ga is regulated, wasu kuma ba regulated ba ne. So wannan kenan. Again, idan kana so ka shiga sosai ka ga information akan shi kamfanin, kawai za ka taɓa kansa ne. A misali, bari mu taɓa Light Forex ɗin nan. Kun gani, gashi nan ya buɗe mana wannan ɗinsa gaba ɗaya. Kun gani? Gashi nan duk wani bayanai da muke so mu gani akan Light Forex duka a nan za mu gani. Ga overview nan, ga license nan, keywords, market spread, account, complaint, duk dai ga su nan, abubuwa ne da yawa da mutum zai shiga ya duba ya ga wani information da yake so ya sani akan wani broker da yake so ya yi amfani da su. So wannan kenan. Akwai abubuwa da yawa da suke a cikin wannan website ɗin. Wannan bidiyo ne da muka yi na farko a kai. Sannan kuma in Allah ya yarda, a hankali a hankali za mu ringa ɗaukan abubuwa masu muhimmanci a kan wannan website ɗin, ko in ce a kan wannan application ɗin, mu dinga yin bidiyo akwai muna nuna wa mutane yadda za su yi amfani da shi. Za mu ajiye muku link na wannan website ɗin, ko in ce na wannan application ɗin, yadda mutum zai shiga cikin sauƙi ya yi downloading ɗinsa akan wayansa, ya dinga dubawa yana ganin abubuwa, labarai da kuma brokers da ya kamata ya amfani da su na crypto da na forex trading da dai sauran abubuwa sosai masu muhimmanci akan financial sectors da kuma abubuwa na economy, duka mutum zai gansu a cikin wannan. Kamar yadda kuke gani, ga su nan a nan ƙasa, ga inda aka rubuta history ɗin nan, ga su nan brokers ne da yawa, ga su nan wasu za ku ga na forex ne, wasu kuma na cryptocurrency ne. So kar bidiyon namu ya tsayi sosai, a nan za mu dakata da wannan bidiyo. Idan kai sabo ne a wannan channel tamu mai albarka, wato Esman TV, da ka daure ka yi mana subscribing, sannan ka taɓa ƙararrawar nan sabida samun sababbin videos ɗinmu. Sannan kuma idan bidiyon nan ya burge ka, ka yi mana liking, sannan ka yi sharing ɗinsa. Sannan kar ku manta, za mu ajiye muku link na wannan application ɗin a comment ɗinmu na farko, sannan kuma za mu ajiye muku shi a description, ga mai buƙata zai iya shiga direct ya ɗauko shi. Sannan kuma idan akwai mai tambaya ko mai neman wani ƙarin bayani, zai iya yi mana magana a comment, insha Allahu za mu ba shi amsa. Mun gode.